Luwaɗi, maɗigo, Allah ya tsine masu yin shi. Allah da tabaraka wa ta'ala da kanshi haƙiƙan ya ba mu kissa, ma'ana labari, labarin mutanen Lut. Mutanen Lutu ba wuri ɗaya ba, ba wuri biyu ba, ba wuri uku ba a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarinsu daga cikin littafin shi wanda yake Al'aziz, mabuwayi, shine Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka ainihin mutanen Lutu saboda mi? Saboda aikinsu na luwaɗi. Saboda aikin mi? Aikinsu na luwaɗi mummuna. Musulmai sun haɗu sun yi ijima'i cewa mutane na kowane ɓangare musulmai, na kowane ɓangare musulmai sun haɗu a bisa ijima'i cewa luwaɗi yana daga cikin manya-manyan kaba'ira. Yau a ƙasar nan shine ake nema a kawo mana dan ɗai kuɗin da za a ba su rance, kamar yadda waɗancan ƙungiyoyin ake ba su kuɗaɗe su je su lalata ɗiyan mutane, ai ta zina da su, ai ta fasikanci da su, a raba su da musulunci. Yau iyaye da kuɗin da ake badawa shine shi yasa talaucin aka maka shi cikin al'umma, wanda da kuɗin nan ne za a saya imanin, da kuɗin nan ne al'umma za su sayar da imaninsu. An sanya yunwa, su kuma waɗancan an ba su manyan kuɗi su zo su yaɗa su zuba a cikin al'umman musulmai don a sai rayuwarsu na imani. To haka ita wannan gwamnatin ta wannan ƙasar za a yi amfani da wannan a ba su biliyoyin daloli rance, amma su yadda da sharaɗin abin da ake so a gita masu na waccan ƙungiyar da za ta ba su waɗannan kuɗaɗen. Yomi ake baicin kuɗaɗen ƙasar ɓarayi na ta sacewa suna kaiwa ƙasashen maƙiyansu, maƙiyan musulunci, kuma da waɗannan kuɗin nan ake dawo da su a zo a lalata rayuwa, a lalata tarbiyya, a lalata culture naku, a lalata komi naku na rayuwa. Ɗiya mace ta zo ta riƙa faɗa da ubanta, ta riƙa faɗa da uwarta, don ita ji take tawaye, ba ruwanta da musulunci. Waɗancan 'yan iskan sun sa musu mummunan ɗabi'a, sun dasa masu shi. Yau gashi Falasɗinu, Falasɗinu suwa ke yaƙan mutanen Falasɗinu? Yahudawa ne da arnan nan su ne suke. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Wallahi komi ne Yahudu ba za su yi muku wani abu na kyautata ba, sai dai in su shirya muku gubar da za su sanya a cikin ku. Allah ya gaya mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi Yahudawa ba za su yarda da kai ba, haka Nasara ba za su yarda da kai ba, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi aqidarsu. Ba za su taɓa yarda da kai ba sai ka bi aqidarsu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To an samu wasu dama idan muka dubi irin su Afghanistan, irin su Somalia, irin su Palestino, irin su Yemen da kingin ƙasashe, musulmai da musulmai ne suke faɗa. Waɗancan Yahudawan su ne suka haddasa masu wannan abin. To yanzu mu bala'in da ake dasa mana na waɗancan miyagun ƙungiyoyin da suka hito daga wajen Yahudi da Nasara, lalata mana makarantu bai isa ba, ita kuma gwamnati, ita kuma.